Duk a cikin dabbobin da suka yawaita a ƙasar Hausa da ma duniya baki ɗaya, an fi bai wa doki muhimmanci musamman a lokacin bukukuwan sallah da ire-irensa, duk da cewa akwai sauran dabbobi masu ƙarfi da nagarta da kuma tsada. To ko mene ne silar haka?
Akwai mota da babu, akwai mashin da babu, duk wani ke abin kere-kere da ake safara da su babu, ko a zamanin baya. Lokacin annabawa suna amfani da raƙuma, dawaki da jakuna da wasu abubuwa don safara, kuma Allah ma ya faɗa. Ya ce mun muku su domin su zama abin mai hawa a yi ƙawa, sannan kuma su zama abin tafiye-tafiye da safara. Haka ne. Sau da haka kawai a nan ma ya nuna maka cewa al'adan da muke neman da ka tambaya a ɗabbaka shine a ci gaba da irin abin da aka baro baya kar ya ɓace. Domin abin da ka zo ka cin mun da shi ɗin nan ba za ka je ka cimma wani ɗan kasuwa da shi ba. Saboda mutuntawa. Ka gane? To duk wanda ka gan shi cikin wannan shirin, ko dai ka ce mishi baba, ko ka ce ranka ya daɗe, ko ka kira shi da wani abin nan. Saboda haka shi yasa dawaki ke da muhimmanci a kan wannan, ba doki kaɗai ba, har da kayan dokin da kuma abin da ya shafi har raƙuma. Ga su su nan ma a nan. Mai martaba ya sa an yi sababbi, har yana da taguwarsa ma wanda in ya so ya hau. Wato in ka bi abin za ka ga mafi akasarin abin ba al'ada ba ne, akwai addini ma a ciki. Musamman Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka ya zo Madina a kan taguwa aka tare shi. To yana cikin abin da suke tafiya da shi.
San doki na da tarihi manya guda biyu a ƙasar Hausa. Akwai tarihin daraja da isa da kwarjini ne alaƙa shi da sarauta. Ana harkokin sarauta ne da doki. Sannan akwai alaƙar doki da al'adar Hausawa ta jarumta da yaƙi. Saboda shi ɗaya ne daga cikin manya-manyan hanyoyi na yaƙi a ƙasar Hausa. To shi yasa ma ɗaya daga cikin abin da suka ba hawa doki muhimmanci a bikin sallah, saboda tunawa juna jarumtan da iyaye da kakanni suke da shi. Shi yasa kake ganin ko a hawan sallan ne za ga kowa ya shiga ne irin na yaƙi. Ko ado mutum ya sai ga samfurin yaƙi a cikin tsarin adon da ya na hawa. Saboda ai babban abin da ake, babban tarihin da ke ciki shine tarihin jarumta a ƙasar Hausa, cewan Bahaushe na tunawa ‘ya'yansa da jikoki cewa ga fa yadda kakanni suke jarumai ne. Irin wannan shirin da kuga na yi akan doki da hawa dokin da na yi, da dokin ake zuwa yaƙi, da irin wannan tsarin ake fuskantar abokan gaba a da, ko da yanzu kun zo yanzu bindiga ake yi, to da haka aka yi da dokin. Da haka nan taska ce ta tarihi, kuma taska ce ta shigar da karantar da sauran 'ya'yan baya cewa me ya faru jiya, don su shirya me zai faru gobe, don kuma su kimanta abin da ke faruwa yau. Ba a cewa ya je ya ga sarki, ce ya je ya kai jafi ga sarki. Ba a kai jafi ga sarki kuma sai akan doki. Wannan ke gwada maka, kaga harshen ya taskace aikin da ake da doki a ran sallah zuwa wurin sarki. A doki ake wani irin nau'in gaisuwa na mayaka. Sarki na tsaye, a zo kamar za a taka shi da doki, a ja birki ya tsaya, sarki ya ji daɗi, ya ɗaga hannu ya nuna cewa ana nan. Shi kuma ba zai firgita ya ga kamar za a taka shi don shi ma jarumi ne. Bai ganin cewa doki zai iya ƙwacewa ya taka shi, bai jin wannan sam. Shi kuma mai kan hawa dokin da zai je kai jafin bai shakka, haka zai nufi sarki da dokin a guje. Ije kuma ga sarki taka birki, ya nuna gwanintansa, sarki ya ga yana da jarumi, ko yau yaƙi ya zo ba matsala. Saboda wannan tarihi abu ne mai tarihi mai girman gaske a cikin al'amarin al'adar Hausawa.
A duk lokacin da bardan mahayin doki ya tunkaro mai kallo daga nesa kamar wani sarki, abu ne da za ka gani mai kwarjini da ban sha'awa saboda ire-iren kayayyakin kwalliya da aka yi amfani da su don ƙawata mahayin da ma shi kansa abin hawan.
Hawa dokin shi ne hawan.
Saboda haka shi sa na ce maka shi doki na da alaƙa da kwarjini da daraja a ƙasar Hausa. Shi yasa duk wani abin da ya shafi hawa za a ga cewa da kima idan Bahaushe. Angwanci na da kima, sarauta na da kima, sallah na da kima. Shi yasa ake danganta su da hawa doki. Ake bikin da doki don doki shi kuma darajarsa a ƙasar Hausa.
Idan ka ajiye siddi, an ƙera shi, sunan shi ƙasan siddi, yana da zubuka wanda suke ƙarƙashinsa, yana da majayi, yana da likafa a siddi, yana da huhu da ake ɗorawa, yana da jalala, akwai na ƙarfe, akwai na fata, akwai na asala. Ka gane ko? Akwai ɗan dumbulum, akwai ɗan tasawa, duka yana daga cikin kalolinsu da na faɗa maka. Kawai wannan ɓangaren kenan. Sai ka samu ƙarfen linzami, sannan akwai kamazuru wanda ake sakawa, akwai ɗan zango, akwai wanda ake na zamani da wasu kala-kala haka. Akwai ɗan banno wanda yake kayan da za ka riƙe linzami. Sannan akwai ɗan kumatu, akwai ragama shafurji, akwai ɗan ƙaramar raga, akwai gurun wuya wanda ake cewa ɗan wuya, akwai ɗan kai, akwai ɗan gaba na doki da sauransu. Akwai jakuturi ma wanda ake da kayan da saƙa. A cikin likafun nan akwai bankami. Ko ka fahimta? Akwai wanda suke ga sunan different abin nan haka. Ka gane ko? To siddin nan akwai na bare-bari wanda yake gaban shi yana da tsawo fiye da bayan shi. To muka yi exchanging tradition abin nan tsakanin bare-bari da Fulani da sauransu, akan zo da su. Kamar shi siddin raƙumin da na faɗa maka is different with the siddin doki. Ka gane? Akwai cikin siradan nan akwai tumbas. Kamar yadda na faɗa maka, galibin tumbas da azurfa ake yin shi, wani da zinari. Shi sarakuna suka fi amfani da shi.